Ko yana kayan noma, ko yana zakkar harkar da yake, tana haifar da albarka. Haka wanda yake aiki da abin da yake koyo yana haifar da albarka a cikin wannan ilimin nashi. Da haka jama'a, kun ji matakin farko. Wannan ainihin hadisi na karanto mana shine daga cikin littafin Alfatwal Hamawiyatul Kubra, amma kun ji asalin littafin da ya ɗauko wannan. To sa'an nan kuma har wa yau in ɗan sake tsayawa in karanto mana daga wani littafi wanda muka fara karatun shi a cikin wannan mako a wannan makaranta, mai suna Muntakal Fawaid. Shi kuma wata magana ce wadda wani babban malami daga cikin ainihin malaman farko yake faɗi, mai suna Al'imamu Ibn Rislan, wadda wannan maganar shi mai littafin ya ɗauko ta ne daga shafi na 127 a cikin ainihin wato littafin Adabu Talibil Ilmi. Ibn Rislan ya ce, ku saurara da kyau jama'a: ينبغي لطالب العلم أن يختار البدء بالذي هو في أمس الحاجة إليه. Ya kamata ga ɗalibi mai neman ilimi, a wajen neman ilimi, ya fara da abin da ya fi buƙata game da shi. Menene ya fi buƙata? Fi ajilihi, fi ajili amrihi wa ajilihi, a wannan rayuwa tashi ta duniya da kuma rayuwar shi ta lahira. A'anil ilma billah, ya ce ina nufin ɗalibin ilimi ya fara sanin Allah, shine abin da ya fi buƙata a duniya da lahira, azza wa jalla. Wa bi asma'ihi, ɗalibin ilimi ya ƙoƙarin ya san sunayen Allah, wa sifatihi, ya san siffofin Allah, wa af'alihi, da kuma ayyukan Allah maɗaukakin sarki. Idan ɗalibi ya san waɗannan al'amuran, to ya fara da mataki na farko na ainihin ilimi, shine sanin Allah da sunayen shi da siffofin shi da ayyukan da shi kaɗai yake ɓantu da su. Ina fata an gane. Sai ce fa'izan dabata lahu hadha al-miqdar min ilmin billahi azza wa jalla, kana alaihi al-akhdhu bi ilmai al-kitabi was sunna. Idan ya tara wannan ilimi na sanin Allah, ya fahimci ilimin da ake nema game da Allah, to sai kuma ya fara koyan ilmomi guda biyu waɗanda suka shafi Alƙur'ani da kuma ilmomin da suka shafi sunna. Sai ce ala nahaji sadril ummatil awwal, amma a bisa tafarkin al'umma ta farko. Ita ce wacce? Annabi da sahabban shi da tabi'ai. To dalilin da yasa na karanto muku wancan hadisi na Malam Abu Abdurrahman As-Sulami shine dan ku haɗa wannan magana ta Malam Muhammad Dan Rislan da kuma waccan magana ta Malam Sulami, wadda waccan magana tana ba mu labarin yaya ne sahabbai suke koyan ilimin Alkur'ani. To sai malam ya ce bayan ka san Allah da sunayen shi da sifofin shi, sai kai ƙoƙarin sanin ilmomin Alkur'ani da sunna, amma sai ya ce a bisa tafarkin da malaman farko suka sani. Don haka wannan karatun da muka fara shi kamar wata guda jama'a, ko wata 2, za mu gudanar da shi ne a bisa wannan tafarkin. Tafarkin malaman farko shine kaji a koyi karatun, a san hukunce-hukunce, sa'an nan a aikata waɗannan hukunce-hukunce, to sannan sai a ɗora. Waɗannan surorin da muka karanta, hakikanin al'amari da yawancinmu nan an ce mu karanta su, za mu karanta su ko daidai ko ba daidai ba. To amma ko mun koye su a bisa tafarki na malaman farko, to annan ne za mu samar da gyara. Don haka jama'a, ba za mu wuce waɗannan ainihin surori guda huɗu ba, Suratul Fatiha da ainihin Falak da Nasi da Kulhuwallahu, har sai mun tattauna wasu abubuwa masu ɗimbin yawa waɗanda suka shafe su. Don haka za mu fara da ainihin Suratul Ikhlasi daga cikin waɗannan surori. Ga tafsirin Ibnu Kathirin a gabana, sai ku saurare ni. Ita wannan sura sunanta Suratul Ikhlas, wato surar tsarkake Allah daga dukkan wata siffa wadda bata dace da shi ba. Abin da ya sa wannan sura ta ɗauko wani ɓangare mai girma daga cikin ɓangarori guda uku na sanin Allah, waɗanda waɗannan ɓangarori guda uku na sanin Allah su ne sanin Allah game da siffofin shi da sunayen shi, sai kuma sanin Allah game da haƙoƙin da ya dace a mai, ita ce ibada, sannan sai sanin Allah game da ayyukan da shi kuma Allah ɗin ya kaɗaitu da su. Matakin farko shi ake kira tauhidul asma'i wa sifat. Mataki na biyu shi ake kira tauhidul ibada ko tauhidul uluhiyya. Mataki na uku shi ake kira tauhidul rububiyya. To wannan sura tana ɗauke da janibi ne na ainihin wato tauhidi, tsarkake Allah maɗaukakin sarki shi kaɗai, da kuma cewa babu wanda ake nufi da buƙata da bautawa da neman ya biya buƙatar sai shi Allah.
Don haka sunanta Suratul Ikhlas, surar tsarkake Allah daga duk wata naƙasa. Wannan sura, kamar yadda malaman farko daga cikin sahabbai da tabi'ai irin su Abdullahi dan Mas'ud da Alhassanul Basri da ainihin Ata da Ikrima suka faɗi, suka ce surar nan a Makka ainihin aka saukar da ita. Wannan maganar kuma ita ce daidai. Don haka a ina aka saukar da wannan sura? A Makka. Kun ji ilimi na farko daga cikin ilmomin da za mu fara samu. To me ake nufi da saukar da sura a Makka? Saukar da sura a Makka shine a saukar da ita a lokacin Annabi yana zaune a Makka. Ko da ya yi tafiya Madina, ko ya je Ta'if, ko ya je Tabuka, ko ya je wani wuri, aka bi shi can garin aka tare shi aka saukar mishi da wannan sura. Amma matuƙar a lokacin garin zaman shi ita ce Makka, to sai a ce surar ta zama Makkiya. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaune a Madina, sai tafi aikin hajji Makka, sai aka tare shi a nan Makka a filin Arafa ko a Ka'aba, aka saukar mai da wata sura ko aya, sunan suran Madiniya. Me yasa za a kira ta Madiniya a halin a Makka ta sauka kuma yana Makka a lokacin? Shine asalin garin zaman shi yana ainihin Madina. Na haka dukkan surorin da aka saukar da su daga ranar farko da wahayi ya fara sauka har zuwa ran da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hijira ya bar Makka, shekara 13 na farkon musulunci, to sunansu Makkiya. Dukkanin surar da ainihin aka saukar da ita daga sadda Annabi ya hijira ya koma Madina har zuwa ranar rasuwar shi sallallahu alaihi wa alihi sallama, wannan sura sunanta Madiniya. To yanzu kenan a ilmance wannan tattaunawar da muka yi, yanzu mun shiga ɓangare ne na ulumul Qur'an. Ilimin Alƙur'ani shine ake kira ulumul Qur'an, shine ke baka irin wannan tarihin da kuma bambancewar game da Alƙur'ani. Don haka Suratul Ikhlas a ina aka saukar da ita? A Makka. Me yasa aka ce mata a Makka? Saboda Annabi yana zaune a Makka a wannan lokaci sallallahu alaihi wa alihi sallama. Sannan ayoyinta guda huɗu ne. Daga cikin tsarin rubutun aya ko lissafin adadi na ainihin Alkur'ani a cikin sunna, yadda sahabbai suka yi shine ba suna sa lambar ba ne sannan sai su rubuta sura kamar yadda Turawa suke. Sahabbai sai sun fara sanya surar, ai sai sun fara sanya aya, sannan sai su sa lamba ta ɗaya a gabanta, sai su rubuta aya ta biyu, sannan sai su sa lamba ta biyu, sai su sa aya ta uku, sai su sa lamba ta uku a gabanta. Don haka ku dubi yadda Alkur'ani yake: sai da ka karanta Qul huwallahu ahad, sai kaga an sa lamba ɗaya. Sai ka sake karanta Allahu samad, sai kaga an sa lamba ta biyu. To wannan shine tsarin da sahabbai suka bi wajen ainihin rubutun Alkur'ani. Bayan da muka ji cewa wannan sura ta ainihin wato sauka a garin Makka ne, wato Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana ainihin wato zaune a garin Makka, kafin mu tafi da nisa za mu ainihin wato ji wasu al'amura da suka shafi falalolin wannan sura. Sai dai zan yi amfani da wannan damar in faɗakar dangane da wasu hadisai da aka daɗe ana jawowa dangane da wannan sura ba su tabbata ba. Daga cikin waɗannan hadisai akwai ainihin wato hadisin da Tirmidhi ya ruwaito daga Ubayu ɗan Ka'ab cewa asalin ita Qul Huwallahu dalilin saukarta shine mushrikan Makka ne suka zo suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, "Muna son ka kawo mana dangantaka da dangin Allah maɗaukakin sarki, mu ji shi daga ina ne yake Allahnka, tun da ka ce allolinmu ƙarya ne, to kai naka Allahn yaya tarihin dangin shi yake, sannan yaya siffofin shi suke? Shi Allahn naka, yayin da ka ce allolin da muke bauta waɗanda muke sassaƙawa daga gumaka ko duwatsu kafirci ne bautarsu, shi naka Allah na zinare ne ko na azurfa?" Aka ce sai Allah ya saukar da wannan Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, ha ainihin wato zuwa ƙarshe. Wannan hadisi Tirmidhi ne ya ruwaito shi, sai dai gaskiyar lamari wannan hadisi bai tabbata ba. Abu Ja'far Arrazi mai suna ainihin Isa ɗan Abdullahi ɗan Mahan shine ya ruwaito ainihin wannan hadisi, wanda ainihin malamin shi a cikin wannan hadisi shine Abu Sa'ad Muhammad ɗan Muyassar As-Saghani. Da shi Abu Ja'far da malamin shi As-Saghani dukkansu mutane ne ainihin masu rauni. A karanta littafin Taqribut Tahzib da littafin Tahzibut Tahzib da kuma littafin ainihin Tahzibul Kamal.
Na haka wannan hadisi mai rauni ne, a daina kafa hujja da shi a matsayin sababin saukar Qul huwallahu ahad, bai tabbata ba. Idan kun gane wannan, kenan yanzu ba lallai ba ne tun da wannan bai tabbata ba a ce sai an san sababin saukarta, domin shi Alkur'ani yana iya sauka tabbas saboda wata matsala da ta faru, sai Allah ya sauke Alkur'ani don ya maganinta. Sannan kuma Allah yakan saukar da Alkur'ani ba tare da wata matsala da ta faru ba, domin mai? Domin ya bayyana wahayin shi, ya karantar da shari'a shi ga Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da ya faru, domin wannan sura tana ɗauke da siffofi irin siffofin surorin Makka. Daga cikin siffofin surorin Makka su ne cikakken bayani game da yadda Allah yake, domin yayin da Annabi ya zo yana bayyana cewa gumaka da ake bautawa ba daidai ba ne, to kaga ana buƙata a san cewa menene yake da dacewa a bautawa. To Allah ne. Yaya Allah nan yake? Ko su tambaya ko ba su tambaya ba, haƙƙi ne Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana yadda yake, domin su samu kyakkyawan masaniya game da wanda aka ce su bautawa, su rabu da waɗanda suke bautawa waɗanda suke ba daidai ba ne. Don haka jama'a, wannan shine matakin farko dangane da waɗannan bayanai. Mataki na biyu, sai hadisan da suka zo dangane da falala ainihin wato qul huwallahu. Al-Imam al-Qurtubi yake cewa: alqawlu fil ahadith al-warida fi fadli hadhihi sura wa fihi thalathu masail. Ga bayanai dangane da hadisan da suka zo na falalar wannan sura, akwai mas'aloli guda uku. Al'ula, mas'alar farko: ثبت في صحيح البخاري عن أبي سعيد الخدري أن رجلا سمع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: قل هو الله أحد، يرددها، فلما أصبح جاء إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فذكر ذلك له، وكأن الرجل تقالها وكأن الرجل يتقالها، فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: والذي نفسي بيده إنها لتعدل ثلث القرآن. Jama'a, kun ji wannan hadisi wanda asalin shi al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi a lamba ta 5,013, Imam Ahmad ya fitar da shi a lamba ta 11,306. Wannan hadisi babu tantama hadisi ne sahihi, ingantacce ne. Ya bayanin shi yake? Sahabi ne Abu Sa'id al-Khudri ya ce lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, wato lallai wani mutum ya ji wani na karatun qul huwallahu ahad. Sahabbai ne guda biyu, wannan ya ji wannan na karatun qul huwallahu ahad, amma da ya karanta ta ya zo ƙarshe sai sake maimaitawa, ita kaɗai yake ta maimaitawa, ita kaɗai yake ta maimaitawa. Da daddare, da gari ya waye, sai shi wancan da ya ji karatun wancan ɗin sai je gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Abu Sa'idin ya ce ya je yana faɗa wa Annabi ne da nufin cewa karatun qul huwallahu an yayi kaɗan, kuma ya zai ta maimaita ta? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, na rantse da Allah da raina ike a hannun shi, lallai qul huwallahu daidai take da ainihin 1/3 na Alƙur'ani. Ashe yanzu mutumin da ke fatan ya sauke Alƙur'ani a dare ɗaya yana ganin aikin da kamar wahala, idan ya karanta qul huwallahu so uku, to zai samu ainihin ladan wanda ya karanta Alƙur'ani gaba ɗayan shi. Ina fata an gane. So da haka wannan tana daga cikin falalar qul huwallahu. Ka ji ga wani sahabi yana ta karanta ta a dare ɗaya, ita yake karanta ya maimaita, ya karanta ya maimaita, ya karanta ya maimaita. Wallahu alam, mai yawa ma shi bai san wannan falalar ba. Yayin da wani ya ji karatun ya je gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da nufin cewa wane yana ta maimaita qul huwallahu, wato kamar ta yi kaɗan, me yasa ba zai ci gaba da wata surar ba? Me yasa kuma zai ta maimaitawa? Sai Annabi ya ce ai ta yi daidai da ainihin wato 1/3 na Alkur'ani. Za mu zo mu ji fassarar wannan magana insha Allahu ta'ala, me ake nufi da ta yi daidai da ɗaya bisa na Alkur'ani. Wa anhu qala, har wayo sahabi Abu Sa'idin ya ce, qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama li ashabihi: aya'jizu ahadukum an yaqra'a thuluth al-qur'ani fi laylatin? Fashaqqa dhalika alaihim. Abu Sa'idin ya ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wa sahabban shi, yanzu nan jama'a, ɗayanku zai kasa sauke 1/3 na Alƙur'ani a dare? Ba za ku iya karanta 1/3 na Alƙur'ani a dare ba? Sai sa ga kai, abin da wahala, mutum ya karanta one third, 1/3 na Alƙur'ani a dare ɗaya. Wa qalu, suka ce, ayyuna yutiqu dhalika ya Rasulallah?
Ya manzon Allah, waye zai iya haka cikin mu, ya sauke 1/3 na Alqur'ani a dare ɗaya? Faqala, sai manzon Allah ya ce, sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allahul wahidu samad thuluthul Qur'an. Ya ce qul huwallahu ahad ɗin nan, Allahu samad, to 1/3 ce ta Alqur'ani. Wannan hadisi sahihi ne, shi ma al-Imam al-Bukhari ya ainihin wato fitar da shi a cikin lamba ta 5000 da ainihin 15. Haka Imamu Ahmad a lamba ta 11,053. Imamu Muslim ma ya fitar da wannan hadisi, amma shi ba daga sahabi Abu Sa'idin ba, daga sahabi Abu Darda. Wannan hadisi yana nan a lamba ta 811 a Muslim, da lamba ta 259 a Muslim, da lamba ta 21,705 a cikin Musnadul Imami Ahmad. Jama'a kun ji, ashe Annabi sallallahu alaihi wa sallama da kanshi ya jefa wa sahabbai ma wannan kalubalen cewa ba za ku iya sauke 1/3 na Alkur'ani ba. Suka ce wa zai iya wannan? Sai ce yanzu ba wanda zai iya karanta qul huwallahu? Yau yanzu sai kowa ya ce a za mu iya. Sai ce to ya duk wanda ya yi ta ya yi 1/3 na Alkur'ani kenan. To yanzu me muke nufi da waɗannan abubuwan da muke karantowa a bisa hasken ƙa'idojin da muka ce sahabbai suna koyan karatun Alkur'ani? Yanzu kenan idan daren yau ka je, kafin ka kwanta sai ka buɗe Alkur'ani, sai kai me? Sai ka karanta qul huwallahu, kai ta maimaita ta, kai ta maimaita ta, kai ta maimaita ta. Shine fata'allamna ilma wal amala jami'an. A yau ɗin nan sai ka fara aiki da wannan, ba sai gobe ba. To sa'an nan sai ya ce wa kharraja an Abi Hurairata, har wa yau Muslim ya fitar da wani hadithin daga Abu Huraira, qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce ihshidu fa inni sa'aqra'u alaikum thuluthal Qur'an. Yace sai ku fara lissafi, ku fara ƙididdiga karatuna, sai ku fara lasaftawa. Fa hashada man hashada, manzo Allah ya ce zan karanta 1/3 na Alqur'ani. Sai masu lissafi kowa ya gyara zama zai fara lissafi, yana tunanin za a sauke sura kaza, za a sauke izu kaza, rubu'i kaza. Sahabbai suka gyara zama za a yi lissafi. Shikenan, summa kharaja nabiyullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama faqara. Da ya faɗa musu wannan magana, sun gama shirin za su yi lissafin aya nawa ce za ta zama sulusin Alqur'ani ko surori nawa. Da ya shiga gida ya fito, faqara, sai ya karanta qul huwallahu ahad, sai ya karanta qul huwallahu ahad, thumma dakhala, sai ya koma cikin gida. Faƙala ba'aduna li ba'adin, Abu Huraira ya ce sai muka koma muna tattaunawa, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Wani sai ya ce inni ara hadha khabaran ja'ahu minas sama'i, ni ina ganin wannan magana da ya faɗa mana wani labari ne ya zo mishi daga sama, ya faɗa mana shi kamar yadda aka faɗi. Fa dhaka alladhi adkhalahu, wannan shine ya ja shi ya shiga gida. Ma'ana ya gama faɗa mana maganar da zai faɗi, sai kuma wata buƙata ta zo daga sama cewa ya tashi ya shiga gida. Don haka bai gama lissafa mana waɗannan surorin da za su cike adadin 1/3 na Alkur'ani ba, aka ce ya shiga gida. Thumma kharaja, sai ya fito, faƙala, sai ya ce inni qultu lakum sa'aqra'u alaikum thuluthal qur'ani. In ba ku manta ba, ai na ce muku zan karance muku 1/3 na Alkur'ani. Ala, ku saurara, innaha, ita wannan qul huwallahu da na karanta muku, ta'dilu thuluthal qur'ani, ta yi daidai da 1/3 na Alqur'ani. Wannan hadisi Muslim ya fitar da shi a lamba ta 812 da lamba ta 261. Imamu Ahmad ya fitar da shi a cikin ainihin lambar hadisi ta 9535. Yanzu kun ga masu lissafi da suka share alkalma da biro za su yi lissafi, ma'ana iya lissafin kenan. Kuma wannan maganar da ya shiga ya fito, ana tunanin zai fito ne ya ci gaba da karantawa har aji ya sauke 1/3 na Alkur'ani. Ashe kul huwallahu ahad din da ya sauke, ya sauke 1/3 na Alkur'ani. Yanzu jama'a, in aka tambaye ka, kul huwallahu na da falala ko ba ta da falala? Tana da falala. Sannan yanzu wannan falalar kana da yaƙini harshe ne mai tsarki ya faɗa. Harshen da ya zo da ƙul huwallahu aka ji daga bakin shi, harshen da ya karantar, harshen da Allah Maɗaukakin Sarki ya kallafa wa bayyana daraja da ma'ana Alƙur'ani, shi ya karantar da wannan. Yanzu ba inda za ka je ka faɗi waɗannan faloli kana ɗarɗar ko akwai wani a wurin kai ya maka raddi, ko akwai su wani suna wurin ya ce bai yadda ba. Hadisai ne ingantattu cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Qurtubi ya ce qala ba'dul ulama, wasu malamai suka ce Innaha adalat thuluth alqur'ani li ajli hadha ismi. Abin da yasa aka ce qul huwallahu ta yi daidai da 1/3 na Alqur'ani saboda wannan suna, allazi huwa samad, wanda shine as-samad, li'annahu la yujadu fi ghairiha min as-suwar. Duk Alqur'ani babu inda sunan Allah yake as-samadu. Wasu malamai suka ce dalilin da yasa kenan aka ce mata 1/3 ce ta Alqur'ani. Wa kadhalika ahadun, hakanan sunan Allah ahad, ba wahid ba, ahad, babu inda ya zo a Ƙur'ani sai a cikinta. Kun ji wani ilimin kuma. Yanzu dan girman Allah wannan, in ba albarkar ilimin salaf ba, ina za a samu wannan? Ba inda za a samu wannan. Yanzu ka ji ƙul huwallahu ita kaɗai ce take da waɗannan sunayen Allah guda biyu, da ahad da samad. Allah ɗaya ne wanda ake nufi da buƙata. To sa'an nan sai ya ce wakila inna alqur'ana unzila a thalathan. Wasu suka ce a abin da yasa aka ce mata ta yi daidai da 1/3 na Alqur'ani, shi Alqur'ani gaba ɗayan shi an saukar da shi kashi uku ne. Thulutha minhu ahkamun, 2/3 na Alqur'ani to hukunce-hukunce ne, dokoki ne, a yi kaza a bar kaza, a yi kaza a bar kaza. Ko kun fahimta jama'a? Wa thulutha minhu wa'adun wa wa'idun, sannan 2/3 kuma nashi, afwan, thuluthan minhu ahkamun, 1/3 nashi hukunce-hukunce ne. Wato in an kasa Alkur'ani kashi uku, to 1/3 dokoki ne, ku yi kaza, ku bar kaza, ga yadda ake kaza, kaza ba a yin kaza a cikin shi, dokoki da tsare-tsaren rayuwa. Sannan wa thuluthan minhu wa'adun wa wa'idun, 1/3 kuma wa'azozi ne waɗanda ake cewa idan kai kaza za ka samu rahama, shine wa'adun. Wa wa'idun, idan kai kaza za a yi maka azaba, shine narko na azaba. Wa thuluthan minhu asma'un wa sifatun, 1/3 nashi kuma sunayen Allah ne da siffofin Allah. To sai malam ya ce wa qad jama'at qul huwallahu ahad ath-thulutha, ita qul huwallahu ahad ta tattaro 1/3 din, wa huwal asma'u was sifat. Wannan shine ɓangaren al asma'u was sifat. Ina son mu tsaya da kyau mu nazari jama'a, ku ji yadda malamai suke tsayawa suna fassara Alqur'ani a bisa hasken sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Zai kawo mana hadisi da zai ɗaura wannan magana. Ƙur'ani in ka dube shi gaba ɗayan shi, duk inda ke cikin shi imma hukunce-hukunce ne, na biyu imma narko ne na azaba, ko kuma ba da labari ne dangane da rahma Allah. To a ƙarƙashin nan ƙissoshi suka shigo. Duk wata ƙissa da Allah ya bayar a cikin Alƙur'ani ba ya ba da ita ba ne da nufin ba da labari irin yadda masu tatsuniya suke ba da labari. Duk wata ƙissa da ya bayar, imma ya bayar da ita ne don ya ba da haƙuri ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusuli min qablik. Duk abin da aka faɗa maka an taɓa faɗa wasu manzanni kafin kai. Yanzu wannan tasliyatun kenan, ana haƙurtar da shi kenan, ana kwantar mai da hankali kenan. Ina fata an gane. Don haka duk wata ƙissa da kake ji a Ƙur'ani to tana ƙarƙashin wa'ad ne ko kuma wa'id. Ko dai an ba da labarin wannan ƙissa ne don ka ji wani kyakkyawan sakamako da Allah ya wasu bayin Allah na gari, kamar wa? Kamar Annabi Ibrahim. Sai ka ji Allah ya ce wa atainahu ajrahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihina. A nan duniya mun ba shi ladan shi, a ranar lahira fa yana daga cikin bayinmu na gari. Yanzu wannan wa'adun ne, alkawari ne da rahama Allah, amma a ciki akwai mai kissa. Sannan wata kissar kuma za ka ji ta tana ɗauke da azaba ne. Kamar wa? Kamar inda Allah yake cewa annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya. Wuta ake kare Fir'auna da jama'a shi safe da yamma. Wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'aun ashadda al'azab. Ranar da kiyama za ta tashi sai a ce ku shigar da Fir'auna da jama'a shi azabar da tafi wadda suke ciki a kabari tsanani. Yanzu wannan menene Allah ke bayarwa? Labari, amma a cikin shi akwai me? Akwai wa'idun. To duk inda kaga Alkur'ani ko dai zama wannan nau'in ana ba da labarin azaba ne ko rahama, ko kuma me? Ko kuma al-asma'u was sifat.
Yanzu ka karanta surori da dama na Alƙur'ani, ji wani wurin da Allah yake cewa walillahi asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da kyawawan sunaye, ku roƙe shi da su. To sai ka gangaro ƙasa ƙasa, sai ka ji yana cewa wallahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada huwa arrahmanur rahim. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام الملك القدوس السلام العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. Na jin na yi kwan gaba kwan baya ko? هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الخالق هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن ها؟ المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. Najin haka ko? Ma'ana wal ard. Wato in kuka duba abin da nake so in kawo shine yanzu nan menene ya zo? Sunayen Allah ne suka zo ko? To duk inda ka samu Alkur'ani za ka samu ko dai doka ce, ko gargaɗi ne game da azaba, ko jan hankali game da rahama, ko sunaye ne, ko siffofin Allah Maɗaukakin Sarki. Idan mun gane wannan da kyau, to sai mu dubi karanta ƙulhuwallahu tun daga farko har ƙarshe. Sunaye ne, siffofi ne, yabo ne ga Allah. Kaga ashe ƙulhuwallahu gaba ɗaya ta riƙe ɗaya daga cikin rukunoni guda uku da suka haɗa Alƙur'ani. Malamai suka ce wannan shine sirrin da yasa in ka karanta ta, to kamar ka karanta 1/3 na Alƙur'ani kenan da Annabi ya faɗi sallallahu alaihi wa sallam. Al-Imam al-Qurtubi sai ya ce wa dalla ala hadha at-ta'wil ma fi sahihi Muslim min hadith Abi Darda. Yace hadithin Abu Darda wanda ya zo cikin Sahihu Muslim zai tabbatar da wannan fassarar da muka yi cewa qul huwallahu ta yi daidai da 1/3 na Alƙur'ani ne, don Alƙur'ani ɗaya bisa ukun shi sunaye ne da siffofin Allah, ita kuma sunaye ce da siffofin Allah. Anin Nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, Abu Darda ya ce Annabi ya ce qala inna Allah azza wa jalla jazza alqur'ana thalathata ajza. Allah ya kasabta Alqur'ani kashi uku. Faja'ala qul huwallahu ahad juz'an min ajza'il Qur'an. Sai Allah ya sanya qul huwallahu ahad juz'i ce, ɓangare ce daga cikin ɓangarorin Alƙur'ani. Wannan hadisi yana nan cikin Sahihu Muslim a lamba ta 811 da lamba ta 260, yana cikin kuma Musnadul Imami Ahmad a lamba ta 27498. Malam Qurtubi ya ce wa hadha nassun, kaga wannan nassi ne ƙarara wanda ke tabbatar da cewa qul huwallahu ahad an ce mata 1/3 ta Alƙur'ani ce saboda tana ɗauke da sunaye da siffofin Allah, kuma gashi ƙarara Annabi ya ce Ƙur'ani kashi uku ne, qul huwallahu ahad kuma ɗaya ne cikin ɓangarori guda uku. Sai ya ce wa bihadhal ma'ana, to saboda wannan ma'anar da take ɗauke da ita ta sunaye da siffofin Allah, summiyat suratul Ikhlas, aka sanya mata ainihin Suratul Ikhlas. Jama'a kun ji wannan. Malai ya ce wallahu alam. Jama'a duk waɗannan bayanan a ƙarƙashin mas'ala ta farko ne da Ƙurtubi ya ce dangane da falalolin surar. Athaniya, mas'ala ta biyu, rawa Muslimun an Aisha radiyallahu anha anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi sallama ba'atha rajulan ala sariyatin. Aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya aiki wani mutum, ya naɗa wannan mutum shine jagoran wannan tawaga wadda ainihin aka haɗa su aka aika su. Wa kana yaqra'u li ashabihi fi salatihim fayahtatimu bi qul huwallahu ahad. Wannan mutum shine shugaban tafiya, shine liman. Duk sanda ya zo limanci, idan ya gama karanta Fatiha ya karanta surar da yake so, sai ya cike da qul huwallahu. Falamma raja'u, Da waɗannan sahabbai suka dawo gida, zakaru zalika linnabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suka faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Faqala, sai Annabi ya ce, saluhu, ku tambaye shi, li ayyi shay'in yasna'u zalika, me yasa yake haka? Jama'a, kun ji yadda manya suke hukuncin adalci. An kawo ƙarar shugaba ne da Annabi ka naɗa, yana kaza, yana kaza. Madadin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haushi da faɗa, amma sai ya ce to ya ji nasu janibin, liman kullum yana cike karatu da qul huwallahu, laifin da liman yake na, amma to ku tambaye shi me yasa. Fasa'aluhu, suka je suka tambaye shi. Faqala, sai ya ce, li'annaha sifatur rahmani, ita qul huwallahu siffar Allah ce mai rahama. Kun ga al'amari ya ƙara fitowa game da waccan ma'ana ko? Qul huwallahu tana ɗauke da juz'i na siffofin Allah maɗaukakin sarki. Fa ana uhibbu an aqra biha, dan haka nake son karanta ta. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, akhbiruhu, ku faɗa mishi, anna Allah azza wa jalla yuhibbuhu, Allah mai buwa da ɗaukaka yana son shi. Wannan hadisi sahihi ne, al-Imamu Muslim ya ruwaito shi a lamba ta 813, Bukhari ma ya ruwaito shi a lamba ta 7375. Jama'ar musulmi, kun ji waɗannan hadisai waɗanda suke tabbatar mana da ashe in ya kasance da gaske za mu yi aiki da wannan karatun da muke koyo, gobe idan ka tashi limancin sallah asuba, kai ne liman ko ba liman ba, to me kamata? Sai ka karanta Fatiha, ka karanta sura, sai ka cike da qul huwallahu. Kai ma an sa kawo ƙararka, to yanzu ba inda za a yi sai dai a buɗe hadisin sai a karanta. Ga wani magabacinka, don haka kana da salaf, kai ne salafi akan haka. Me yasa kake? Saboda siffar Allah mai rahama ce, kuma kai kana son Allah mai rahama, kuma ka ji wata sura da ke ɗauke da siffofin shi, don haka kana ce mata. Son da yake wa wannan sura ya sa Allah na son shi. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Idan kuna son Allah, ƙa'idar ko hanyar da soyayya Allah take bayyana ita ce biyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka yanzu karanta qul huwallahu a cike da ita sannan a yi ruku'u, to biyayyar manzon Allah ce, don gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yadda. Sannan biyayyar manzon Allah fassara ta son Allah ce. To in ko kana son Allah, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yuhibbukumullahu, Allah zai so ku. To Allah a ka'idar shi, idan kai mishi ɗaya sai maka biyu. Ka so shi, to ya so ka, ai ya biya ko? To wa yaghfir lakum dhunubakum, sai kuma ya gafarta muku zunubanku. Kaga ya ƙara maka da wadda kai baka sani ba. Idan kun fahimci wannan da kyau jama'a, ashe wannan na daga cikin sunnoni waɗanda za a raya, waɗanda kuma za su bayyana sakamakon wannan ainihin karatun namu. Warawar Tirmidhi an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala, shi kuwa Tirmidhi a cikin tashi riwayar, kwatankwaciyar wacce riwaya ce, amma ita kuma salanta da yanayin da ya faru ta saba. Qala Anas ya ce, kana rajulun min al-ansari ya ummuhum fi masjidi Quba. A masallacin Quba aka samu wani limami yana limanci a Madina. Wa kana kullama iftataha suratan yaqra'u biha, yaqra'u lahum fi salati, faqara'a biha, iftataha bi qul huwallahu ahad hatta yafrugha minha, thumma qara'a suratan ukhra ma'aha, wa kana yasna'u dhalika fi kulli raka'atin. Shi kuma wannan akasin wancan. Ina son ku rinka kiyayewa, hadisan nan guda biyu ne, mafitarsu daban, wurin da suka faru daban, mutanen da suka afku gare su daban, kuma falololin da suka bayyana a ciki daban. Inna ma al'amarin kaɗai ya faru ne game da qul huwallahu. Wancan a halin tafiya ne. Idan ya gama Fatiha sai ya yi surar da yake so ya kamar Wattini, sannan sai ya cike da qul huwallahu sai ruku'u. Wannan kuwa a zaman gida ne a Madina. Wancan hadisin Aisha ta ruwaito, wannan Anas ya ruwaito. Wancan na cikin Bukhari da Muslim, wannan kuma yana cikin Sunan Tirmidhi. Ya labarin yake? Wannan mutum shi idan ya tashi ya gama karatun Fatiha tsaf, ana jiran ya karanta wata sura kamar Wattini din, sai a ji ya yi qul huwallahu. Da ya gama qul huwallahu sai ya biyo baya da Wattini din ko Walfajiri, sa'an nan sai ya ruku'u.
Haka in ya tashi zai a raka'a ta gaba, haka yake a kowace sallah. Fakallamahu ashabuhu, sai mutanen shi suka yi magana da shi. Kun ga wani bambancin. A can waɗancan ba su yi mishi magana ba, ba su ce ba sa so ba, ba su ce dan me yake ba. A nan ko tun a masallacin sai suka yi mishi magana. Faƙalu, suka ce, innaka taqra'u bi hadhihi sura, liman kullun sai ka karanta wannan sura ta qul huwallahu, thumma la tara annaha tujzi'uka hatta taqra'a bi suratin ukhra, sannan sai ka ga cewa bata ishe ka ba, sai ka sake yin wata surar. Fa imma an taqra'a biha, to ko dai ka tsaya ma qul huwallahu ita kadai, wa imma an tada'aha wa taqra'a bi suratin ukhra, ko kuma ka bar qul huwallahu ka ci gaba da yin wata sura. Wato abin yana shaƙa musu ne, suna jin haushin abin. To shine da yau suka daure suka yi magana. Qala, sai liman ya ce, ma ana bi tarikiha, ni kuma ba zan batta ba. In ahbabtum an a ummakum biha fa'altu, in kuna so in muku limanci da ita in yi, wa in karhitum, in kun ki qul huwallahu ba kwa so in muku limanci da ita, taraktukum, sai in bar ku, amma dai ba zan bar qul huwallahu ba. Wa kanu yarawnahu afdalahum, to su kuma suna ganin to ai yafi su falala, sun fi son yayi limanci. In ba dan haka ba sai a ce to dena din wane zo kai mana. Wa karihu an ya ummahum ghairuhu, sai suka kyamaci wani musu limanci. Falamma atahumun nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi sallama, da annabi ya kawo musu ziyara. To kun ga a nan kuma wata maganar. Can su suka kai ƙara, nan fa annabi ya zo gare su. Saboda hadisi ya zo sahihi cikin Bukhari da Muslim, duk ranar Asabar annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana zuwa masallacin Quba, ya je ya yi sallan nafila raka'a biyu sai ya juyo da ƙafa. Hadisi sahihi kuma sai ya ce wanda ya je masallacin Quba ya yi sallan nafila raka'a biyu, za a rubuta mishi lada kamar ladan umara. Wannan hadisi sahihi ne, al'imamu Tirmidhi ya ruwaito shi. Don haka kullum gari ya waye yanzu a masallacin Annabi ranar Asabar, sai ga motoci bus bus da taxi suna cewa Quba, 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 ko za ka je Quba wai don ka dace da waccan sunna. Ina fata an gane. To don haka kullum annabi yana kai ziyara Asabar. Wallahu alam, wannan Asabar ce ko kuwa wata rana ce na shaɗantu ya je, da ya je sai suka ba shi labari. Daga cikin darussan da muke ɗauka a cikin wannan gaba shine, duk lokacin da kake kai ne babban liman ko kai ne babban malami, ashe ka rinka samun lokaci kana kai ziyara zuwa ga masallatai da makarantun da ke ƙarƙashinka, domin waɗannan jama'a da ba sa iya zuwa wurinka yau da gobe, kullum daraktan makaranta ne ke zuwa, headmaster baya samun damar zuwa, amma headmaster yana da wani kuka, haka ne, head boy yana da wani kuka. To sai ka rinka zuwa, kuma in ka je ka nuna musu ƙofa a buɗe take. Don haka yanzu kun ga ba liman ba ne ya kawo kuka, waye kawo kuka? Jama'ar masallaci ne. Faƙala, da annabi ya ji wannan labari sai ya ce, ya fulan, ya kai wani, ma yamna'uka ma ya amuruka bihi ashabuka, me hana ka kai abin da mutanenka suke so? A nan ma kun ji yadda ake hukunci na manya. Ba annabi bai haushi da faɗa ba sallallahu alaihi wasallam, ya ce za ka raba kan mutane ne, to yanzu ka jawo mana rikici za ka. Sai ce me yasa baka yi abin da suka so ba? Wa ma yahmiluka an taqra hadhihi surata fi kulli raka'atin, me yasa a kowace raka'a sai ka karanta wannan sura? To da wannan gaba sai malamai suka ce yanzu wannan yana nuna kenan har a raka'o'i biyu na ƙarshe yana karantawa, raka'o'i biyu na sallar isha da raka'a ɗaya ta ƙarshen magariba da raka'o'i biyu na ƙarshen sallah azahar da la'asar. Domin gashi tun a farkon hadisin dama haka aka ce, aka ce wa kana yasna'u zalika fi kulli raka'atin, a kowace raka'a. Nan kuma annabi yake cewa fi kulli raka'atin, me yasa kake haka a kowace raka'a? Wannan dalili ne akan a raka'a farko za a karanta Fatiha da sura, a raka'a ta biyu ma za ka yi Fatiha da sura, a raka'a ta uku ma za ka yi Fatiha da sura, a raka'a ta huɗu ma za ka yi Fatiha da sura. Sunna ta tabbatar da haka. Inna ma abin da sunna ta nuna shine raka'a farko Fatiha da sura mafi tsawo, raka'a ta biyu Fatiha da sura wadda tsawonta bai kai wannan ba, a raka'a ta uku sai kai wadda tsawonta bai kai tsawon ta biyun ba, a raka'a ta huɗu sai kai wadda tsawonta bai kai ta ukun ba. Ku karanta cikakkun bayanan nan a cikin littafin Fiqh Sunna da kuma littafin ainihin Sifatu Sala. Imamu Maliku ma ya ruwaito hadisi ko athari da ke tabbatar da haka. Faƙala, to da annabi ya ce mishi haka sai ya ce, ya Rasulallah, ya manzon Allah, inni uhibbuha, ni ina son qul huwallahu ne. To kun ji nan kuma wani bambanci.
A can cewa yi li'annaha sifatur Rahman, ita siffa Allah mai rahama ce, fa ana uhibbu an aqra'a biha, ina son karanta ta saboda tana ɗauke da siffa Allah mai rahama. Nan kuwa ita qul huwallahun ce nake so. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce, inna hubbaha adkhalaka aljanna, san da kake mata ya shigar da kai aljanna, son da kake wa qul huwallahu ya shigar da kai aljanna. Qala Tirmidhi, ya ce hadithun hasanun gharibun sahihun, wannan hadisi ne ingantacce. Wannan hadisi babu tantama dangane da ingancin shi jama'a, domin hatta Imam Bukhari ya ruwaito shi a lamba ta 775, sai dai ya kawo shi mu'allakan, bai ambaci isnadin shi ba. Hadisi ne sahihi. Wani babban malami mai suna Al'imamu Abubakar Ibn al-Arabi, bari ku ji abin da ya ce. Wannan magana ya faɗe ta a littafin shi Ahkamul Qur'an a shafi na 1983 a cikin mujalladi na 4, ya ce qala Ibn al-Arabi: fakana hadha dalilan ala annahu yajuzu takrari suratin fi kulli raka'atin. Wannan hadisi dalili ne akan ashe ya halatta a kowace sura a maimaita, a kowace raka a maimaita sura ɗaya. Za ka iya tashi sallah a zahar, Fatiha sai kai kuliya, ka sake raka ta biyu Fatiha, ka sake yin kuliya, ka sake ta uku Fatiha da kuliya, ka sake ta huɗu Fatiha da kuliya. Ko da ma mu sun kule, ma sun ji ba su da dalilin da za su kule. Domin mai? Domin haka bai saba ma sunna ba. Sai ce wa qad ra'aitu ala babil asbati fi ma yaqrub minhu imaman min jumlati 28 imaman kana yusalli fihi at-tarawih fi Ramadan bil atrak, fa yaqra'u fi kulli rak'atin alhamdulillah wa qul huwallahu ahad hatta yutimma at-tarawiha takhfifan alaihim wa raghbatan fi fadliha, wa laysa min as-sunnah khatmul qur'ani fi Ramadan. Tabbi jama'a, kun ji fa. Malam Ibn al-Arabi ya ce na taɓa kai ziyara ƙasar Turkawa, domin shi Ibn al-Arabi Allah maɗaukakin sarki ya haɗa mai goma da goma ne, malami ne, Allah kuma sai ba shi kuɗi, don haka sai rinka yawo sai da ya shiga kusan kowace ƙasa ta musulunci. Ya ce to lokacin da ya je ƙasar Turkiya, wato shi mutumin Ishbiliya ne, mutumin ƙasar Spain kenan a yanzu. To lokacin da ya je ƙasar Turkiya, ya ce sai ya je ya samu ainihin wani masallaci da watan azumi cike da Turkawa ane musulmanci, amma shi limamin duk sanda ya karanta Fatiha sai karanta qul huwallahu har sai ya kammala wannan sallah ta tarawihi. Dalilai biyu yasa yake yin haka. Dalilin farko, don ya sauƙaƙa musu sallar kada ta yi tsawo. Dalili na biyu kuma saboda kwaɗayin falalatta. To ta iya yiwuwa ka ce ab yo aida ya sauke Alƙur'ani aida ya fi ko? Sai Ibn al-Arabi sai ya faɗi wata magana, ya ce wa laisa mina sunnati khatmul qur'ani fi Ramadan. Ba shi daga cikin sunna cewa sai an sauke Alƙur'ani a cikin watan Ramadan. Ta ko da ba shi daga cikin sunna ko yana daga cikin bid'a, ba na zaton Ibn al-Arabi da kanshi zai ce haka, domin cewa ba shi daga cikin sunna baya lazimta yana daga cikin bid'a. Idan aka ce yana daga cikin sunna, wato abin yana ɗauke da wani lada na musamman kenan a yi. Imma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haka, imma sahabbai sun yi haka. To mafi girman abin da aka ruwaito, Annabi yana tashi yana karanta abin da ya sauƙaƙa, kamar yadda Allah yake cewa faqra'u ma tayassara min alqur'ani, ku karanta abin da ya sauƙaƙa na Alqur'ani. Sannan a zamanin Sayyidina Umar, zamanin ne aka fara yin tarawihi kamar yadda ake ganin tarawihi a yau a masallatai. Aka raba mata masallacinsu daban, a wani gida suke taruwa. Tamimu Dari ne musu limanci, Ubayyu bin Ka'ab ya ne wa maza limanci a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Maza a yi musu raka 11, mata a yi musu raka 11. Hadisin yana nan cikin ainihin Muwatta ta Imam Malik. To me ya faru? Mafi girman abin da aka ce suna saukewa a dare ɗaya shine aya 200. Aya 200 nan ba a ce ana karanto ta a bisa tartibin Alkur'ani Yau an yi ainihin aya 200 cikin Suratul Baqara, goma a tashi ta 201 har a sauke Alƙur'ani ba. A'a, abin da ya sauƙaƙa ɗin aya 200 sukan karanta, har ta kai wasu in sun gaji suna zama, wasu suna dogara sanda suna ainihin tsayawa da ita tunda sallar nafila ce. Wannan magana ita ce magana da Ibn al-Arabi nake dukkan kyautata tsammanin yake nufi, amma ba na tunanin yana nufin sauke Alƙur'ani a cikin Ramadan zai zama bid'a, ba don komi ba, saboda asalin abin da ake so a duba shine matuƙar an karanta Alƙur'ani da tartilin shi, kuma matuƙar abin bai kai an wuce gaggawa wadda zaka ji sahabbai, Abdullahi dan Mas'ud yana cewa hazzun ka hazzi shi'iri, ya zama ana gaggawa ana saurin karanta Ƙur'ani don a sauke shi kamar gaggawa ko saurin da ake waƙa, wannan babu laifi. Amma in ya zama saboda ƙoƙarin son a sauke Alƙur'ani har zai zama ana take wasu ƙa'idoji na karatu, ko kuma al'amarin ya zo da wasu al'amura waɗanda suka zo, wannan shine za a ce zai zama babi na bid'a. Amma in dai za a karanta Alƙur'ani a tsanaki, ana bin shi a hankali har a sauke, to ni ina ganin wannan a babi ne na halacci, ya halatta. Amma a babi na sunnanci, to kenan ana cewa akwai lada na musamman, kuma ana kwaɗaitar da kowa ya yi haka kenan. To wannan shine nake fahimta Ibn al-Arabi yake cewa ba sunna ba ne. Qultu, sai Malam Qurtubi ya ce, wa hadha nassu qawli Malikin. Qala Malik: wa laysa khatmul Qur'ani fil masajid bi sunnah. Imam al-Qurtubi ya ce wannan magana da Ibn al-Arabi ya faɗi ita ce keke da keken abin da ainihin Imamu Maliku ma ya faɗi. To me Maliku ya faɗi? Gashi Maliku ya ce, wa laysa khatmul Qur'ani fil masajid bi sunnatin. Sauke Alƙur'ani a cikin masallatayya wannan ba shi daga cikin sunna. Wannan magana tana nan a cikin Mudawwana a mujalladi na farko, shafi na 223. Jama'a, kun ji waɗannan mas'aloli, mas'ala ta biyu kenan. Athalitha, mas'ala ta uku, Malam Qurtubi ya ce, rawat Tirmidhi an Anas bin Malik qala: aqbaltu ma'a an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fasami'a rajulan yaqra qul huwallahu ahad, faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama: wajabat. Qultu: wa ma wajabat? Qala: aljanna. Qala: hadha hadithun hasanun sahihun. Jama'a, kun ji. Anas ya ce wata rana mun taho da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ji ainihin wato wani mutum yana karanta qul huwallahu ahad. Da ya ji wannan mutum yana karanta qul huwallahu ahad, sai ce ta tabbata, ta tabbata. Sai na ce mecece ta tabbata? Sai ce aljanna. Jama'a, duk wannan yana bayyana mana falalar karatun qul huwallahu ahad. Ina fata an gane wannan magana, ainihin haka take, babu tantama, babu ja a kai, kuma wannan magana ita ce ainihin maganar da take ingantacciya. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Waɗannan su ne falaloli daga cikin ainihin wato abin da Al'imam al-Qurtubi ya kawo a cikin wannan ainihin tafsiri na wannan ainihin sura. Sai mun zo karatu na gaba, insha Allahu ta'ala, za mu tattauna wasu hukunce-hukunce. Amma a yanzu, don mu yi kyakkyawar rufewa kamar yadda muka fara, sai mu sake buɗe Alƙur'aninmu, sai mu ainihin sake karantawa, sa'annan in akwai sauran lokaci a ba da damar tambaya. أعوذ بالله السميع العليم.
أعوذ بالله السميع العليم.
من الشيطان الرجيم.
من الشيطان الرجيم.
من همزه ونفخه ونفثه.
من همزه ونفخه ونفثه.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.
رب العالمين.
رب العالمين.
الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين.
مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم.
اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
صراط الذين
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل أعوذ برب الناس.
قل أعوذ برب الناس.
ملك الناس.
ملك الناس.
إله الناس.
إله الناس.
من شر الوسواس الخناس.
من شر الوسواس الخناس.
الذي يوسوس في صدور الناس.
الذي يوسوس في صدور الناس.
من الجنة والناس.
من الجنة والناس.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل أعوذ برب الفلق.
قل أعوذ برب الفلق.
من شر ما خلق.
من شر ما خلق.
ومن شر غاسق إذا وقب.
ومن شر غاسق إذا وقب.
ومن شر النفاثات في العقد.
ومن شر النفاثات في العقد.
ومن شر حاسد إذا حسد.
ومن شر حاسد إذا حسد.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هو الله أحد.
قل هو الله أحد.
الله الصمد.
الله الصمد.
لم يلد ولم يولد.
لم يلد ولم يولد.
ولم يكن له كفوا أحد.
ولم يكن له كفوا أحد.
To kafin mu ainihin buɗe waccan dama, insha Allahu ta'ala, bari dai in ƙara karanto mana waɗansu bayanai don in ƙara mana ƙarfin gwiwa, insha Allahu ta'ala, daga cikin wannan littafi Muntaqal Fawaid, shafi na 25. Malam ya ce, alhifzu qalilan qalilan athbat. Haddace Alƙur'ani kaɗan kaɗan shi ya fi zaunar da hadda. قال أبو بكر بن عياش، قال أبو بكر بن عياش رحمه الله. Wani malami mai suna Al'imamu Abubakar ɗan Ayyash, yana ɗaya daga cikin malaman Imamu Ahmad bin Hanbali, ya ce, qara'atul Qur'ana ala Asim ibn Abin Nujud. Na karanta Alƙur'ani ne ni a wurin Malam Asim ɗan Abin Nujud, malamin da muke faɗi ɗazu, malamin Hafs, kuma almajirin Abu Abdurrahman As-Sulami. Fakana ya'muruni an aqra alaihi kulla yawmin ayatan la azidu alaihi. Kullum na zo ɗaukan karatu sai ya ce aya ɗaya, bai yadda in ƙara ba. Wa yaqulu, sai yana cewa, inna hadha athbatu laka, wannan shi zai fi tabbatar maka da fahimtar karatun da kuma hadda. Falam aman an yamuta shekhu qabla an afruga min alquran. To amma ni kullum gabana na faɗuwa, ban amintu ba, ina cewa kullum kada fa malam ya mutu ni kuma ban sauke Alqur'ani ba. Fama ziltu atlubu ilaihi hatta adhina li fi khatmi fi khamsi ayatin kulla yaumin. Haka ban gushe ba, kullum ina roƙon malam a daure a ƙara min, har dai malam ya yadda na rinka ɗaukan ayoyi guda biyar a kowane yini. Wannan magana ya ɗauko ta ne daga ainihin mujalladi na 1, shafi na 42 a cikin littafin Zailu Tabaqatul Hanabila. Yanzu wannan magana me take nuna mana? Ɗalibai tun da suna da ci da zuci, suna da gaggawa, amma kuma su malaman sunna abin da suke hange shine me? A yi kaɗan mai albarka ya fi a tara da yawa ba tare da albarka ba. Kun ji wannan? To sannan sai wasiya ta ƙarshe, ita kuma daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama akan ta'ahudul Qur'ani dai, daga cikin wannan littafi, shafi na 23, inda ya ce, an Ibn Umar radiyallahu anhuma an Nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama annahu qala, Annabi ya ce, idza qama sahibul Qur'ani faqara'ahu bil laili wan nahari dhakarahu. Idan ma'abocin Alqur'ani ya rinka karanta shi dare da rana, to Duk sanda yake so ya tuno shi zai iya tuno shi, wato hadda ba za ta ba shi mamaki ba, hadda ba za ta rikice ba, zai iya riƙe shi. Sai yake cewa wa in lam yaqum bihi, idan kuma makarancin Qur'ani baya nazarin shi dare da rana, nasiya hutu, shikenan zai manta shi. Wannan hadisi yana nan a cikin Sahihu Muslim. Abin da nake nufi da wannan magana jama'a, yanzu wannan karatun da muka yi, ina so ku gane muna so mu karatu ne ala tariqatul qudama. Yanzu duk kun ji waɗannan bayanai. To yanzu wannan karatun kowa zai je ya haddace shi ne, kuma zai je ya haddace shi tare da gyararren karatu. Sannan waɗannan wurare da muka karanta na tafsirin Ƙurtubi da sauran abubuwa, za a yi photostat, duk ɗalibin da ke ajin nan ya je ya samu, ya je nazarinsu, domin ya zama hatta dalilan abin da muke kana da shi. Ko kun fahimta jama'a? Don haka tun daga maganar farko har maganganu na biyu duk za mu yi photostat ɗinsu rana ita, kowane ɗalibi a wurin nan zai samu. Waɗanda suke bin karatun nan daga nesa su kuma, su ma insha Allahu ta'ala duk sanda suke neman wannan photocopy za su rinka samu insha Allah. Jama'a, a nan za mu saurara mu ba da damar tambayoyi, amma waɗanda suka shafi karatun nan kawai. Kar a sako tambayoyi irin na makon da ya gabata. To yaya wanda bai iya ba, yaya bin shi sallah? A wannan ku bari ajin fiqihu ne. Za a fara karatun risala makon nan. To in ka zo nan ne zaka ce yaya wanda bai iya kaza ba, yaya sallar ne. Na malam, bismillah. Wa alaikum salam. Na'am, na'am. A matsayin sunnanci karantawar yake, domin tun da gashi Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ba da umarni, ya ƙyale a yi, har ya faɗi darajoji, to a matsayin sunnanci ne. Innama wannan zai iya kasancewa ba abu ne da kullum kuma dimin da'iman ba, domin kaga an samu ne Annabi ya tabbatar sallallahu alaihi wa sallama, amma dalili ne akan cewa a aikace shi kanshi ba haka yake yi ba. Kenan yanzu wannan ya nuna tanawu'i ne wajen sunna, wato wani lokaci za a iya yin haka, ko kuma wasu suna yin haka, wasu kuma suna tsayawa ga asalin wancan da ya zo daga Annabi kai tsaye a aikace. Amma dai ba abin suka ba ne in wani ya ɗauki wannan a matsayin ɗabi'ar shi a masallacin shi ko kuma shi ga kanshi shi kadai. Allah ya taimaka. Na malam, alaikum.
Malam, dangane da maganar da ka kawo a farko na wancan hadisi na Ka'ab bin Ujra da yake nuna shi ne sababin nuzul ɗin saukar suratul Ikhlas.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai kai wasu bayanai, malam.
Na'am.
Yana nuna cewa ba kowane dama sura ce ta sauka tare da sababin nuzul ba.
Ai ƙwarai da gaske, ai wasu surorin da yawa ma sun zo ne don kaɗai kafa shari'a, ba sun zo ne don su bayyana maganin wani rikici da ake ba. Don haka surori da yawa a Ƙur'ani ba su da fada'il. Har ma wasu malaman hadisi suna ganin cewa hadisai game da fada'il suwar ba su inganta ba. Amma wannan magana akwai mujazafa a ciki, wato akwai ƙetare iyaka. Akwai hadisai da suka inganta game da falalar surori, amma akwai kuma waɗanda ba su tabbata ba. To sannan kuma akwai hadisai game da dalilin saukar wasu surori ko wasu ayoyi. Akwai kuma waɗanda babu wani dalili da ya faru a nan ƙasa sannan suka sauka. Kenan su sun sauka ne mabda'iyyan tun farko domin karantarwa. Kamar kawai malam haka siddan sai zo ya ce yau zan yi muku bayani ne dangane da sallar roƙon ruwa, saboda shi ya ga damuna ta tsaya, ya ga dacewar haka, ba tare da ku kuka tambaya ba. Kaga kenan aka ce me ya kawo malam zai karantar da wannan darasin, sai a ce a haka siddan ya ga dacewar haka ne. Na malam, bismillah kai. Na'am. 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 A ina take? Aha. A makon da ya wuce mun yi bayani, asali akwai nunun a wurin. A zamanin sahabbai in suka tashi wannan wurin suna sa nunun 'yar ƙarama. To amma lokacin da tafiya ta yi tafiya aka tantance ƙa'idoji na rubutun Alƙur'ani, sai aka waye gari sai aka raba abubuwan biyu. Duk wurin da yake asali nun guda ce ɗaurarriya, to sai su bayyana ta a matsayin ikhfa'i. Kamar me? Kamar in ka taho nan ciki inda Allah yake cewa wa min sharri, sai su bayyana wannan nunun tun da asali akwai ta. Inda kuma ya zama asali ba nun gudar ba ce dama, wani dalili ne ya kawo sautin nun guda a wurin, sai su ce to a ciccire wannan nun guda Shi wannan wasalin da da yake ɗaura nun guda ɗin a sa guda biyu. Kaji asalin inda faɗuwar wasali ta zo. Ko kun fahimta? Misali yanzu a wannan wurin a da yadda yake,